Da ciwo a rayuwata. Babi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Tunanin mijina ya buwaye ni ainun. Shigowar Sarauniya Zulja ya sa ni na goge 'yar ƙwallana. Murmushi ta yi sannan ta zauna. Take kujera ya bayyana. Amratu, sannu da abubuwan da suka faru da wanda ba ma fatan faruwarsu nan gaba. Ƙaunana ya faɗa min irin halin da kike ciki tun daga farkon aurenku har zuwa lokacin da na taɓa zuwa taimakon ku. Amratu, tsugunne ba ta ƙare miki ba, don wata rana sai kin nemi wanda zai yarda da abin da ake yi babu. Sai dai za ki sake zage dantse ki miƙa al'amuranki ga Ubangiji, zai taimaka miki a duk lokacin da halin taimako ya zo. Ina tare da ke da yardar Ubangiji. Hira muka yi da ita sannan ta kalle ni cikin natsuwa ta ce, "Yaran nan na so ki bar su amma na ga hankalinki zai fi kwanciya idan suna tare da ke. Ki huta na wani lokaci kafin a kai ki inda yake." Hira muka yi da ita sosai kafin ta fita. Ba ta faɗa min komai a kan Sadiq ba, ni kuma na so jin haka. A ranar da muka bar Naija, a ranar Inna Wuro ta sa Mima ta kira Yaya Abbas, wai kar a ji shiru ga halin da suke ciki. Ai kuwa abin ya ba wa Baffa da kowa mamaki. Take suka faɗa masa ai Sadiq ya zo, har da kawun shi daga Yola an ɗaura mishi aure. Take Mima ta hau salati ta ce to ga Sadiq nan cikin mugun hali, yana jinya, sai dai ko Adnan ne ya zo. Cikin takaici ta katse kiran ta kira Dadi ta gaya mishi komai. Cikin zafin rai ya tura wa jami'an tsaro komai. Aka fara bin diddigin Adnan har aka kama yaran shi suka faɗi inda yake. Nan suka same shi kwance kanshi a fashe, sai jini yake zuba. Asibiti suka kai shi sannan suka garƙama mishi ankwa. Ko da ya farka ya tuna ai ya sa yaran shi su ɗauko mishi Abul tunda na ƙi ba shi haɗin kai. Murmushi ya yi, don ya san yaran shi kashe Abul za su yi. Tabbas sun je ɗaukar Abul, Zulja ta razana su, shi ne suka yar da shi ita kuma ta ɗauko mu dukanmu. Madalla da aminan arziki. Yanzu dai ana tuhumar Adnan da laifin yunƙurin kisan kai da kuma satar mace da yaranta biyu. A ƙasar Indiya kuwa, to jikin ne dai ga shi nan sai ƙarin ruwa ake mashi da jini, abin ba a cewa komai. Bugun zuciyar shi ya yi ƙasa ainun. Kullum Imran yana hanyar Saudiyya da Indiya. Inna Wuro kuwa hana idanuwanta barci take, tana miƙa buƙatar ta ga Ubangiji. Satinmu 4 a Madinatun Nur aka kawo ni Indiya, inda Zalja ta karɓi yaran. Haka muka iso Indiya da kewarsu a raina. Asibiti aka kai ni. Ina zuwa wanda ya raka ni ya juya abin shi. A hankali nake tafiya, ban san inda za ni ba. Ji na an ce "Malama." Ajiyar zuciya na na isa gurin shi. Imran ne ba kowa ba. Jagora ya min har ɗakin da Sadiq yake. Da sallama a bakina na tura ƙofar. Allah sarki basamudena na hango samɓal a gado sai uwar hanci kamar karas, in ji Inna Wuro. Da sauri na isa gadon na kifa kaina ƙirjin shi na fashe da kuka. Inna Wuro ce ta ɗago kai ta ce, "Amra ke ce?" Gyaɗa mata kai na yi. Riƙo hannun shi na yi ina murzawa tare da shafa kanshi. Daidai kunnen shi na kai bakina na ce, "Ya haka mazaje, baban Abul da Nur da Ihsan. Maza sun faɗi ko don Allah mazaje su motsa mana, kar ka sa a yi wa yarana gorin lusarancin. Tattaro ƙwarin gwiwarka ka kankaro zummarka ka miƙe, ka nuna wa maƙiya ƙarya suke ba su isa kai ka ƙasa ba, sai abin da Allah ya nufa." Shiru haka na yi ta surutu har Mima ta dawo daga masallaci. Kusan sati ɗaya muna abu ɗaya. Ranar sun fita sun bar mu. Ina goge mishi jikin shi a hankali da ruwan ɗumi. Sai na tuna lokacin da na yi jinya, idan ya zo goge min jikina sai ya min cakulkuli. Murmushi na yi tare da goge ƙwalla na saka hannuna ina mishi cakulkuli. Shi da yake kwance amma ni ce ke dariyar. Imran na kallo na yana share ƙwalla. Ƙarar na'ura na ji har sai da na toshe kunnena. Wani irin numfashi ya ja tare da furzar da jini ta hanci. A razane na yi baya. Shigowar dakta ya sa ni natsuwa. Take suka rufar a kan shi don ceton ɗan sauran numfashin da ya rage. Banɗaki na shiga na yi alwala na zo na tada sallah, wanda ni kaina ban san iya adadin raka'a da sujjadar da na yi ba. Har suka gama suka fita, bayan sun yi rubuce-rubuce. Ina idarwa Inna Wuro suna shigowa. Addu'a nake sosai. Ina gama addu'ar na ɗaga kaina ina kallon su. Kukan da ya ƙwace min ya ruɗa su. Tambaya na suke amma na rasa bakin magana. Miƙewa na yi na miƙa wa Mima takardun. A hankali take dubawa.
Murmushi haɗe da ƙwalla suka zubo mata. A hankali ta ce, "Allah mun gode maka, Ubangiji ka ba wa Abubakar lafiya mai ɗorewa." Amin muka ce baki ɗaya. Haka ranar muka wuni ibada har dare. An samu kwanaki sosai kafin hannun shi ya fara motsawa. Don haka Mima ta ce, "Inna Wuro, ni zan koma Canada, in ya so ke da Amratu sai ku zauna ko?" Ɓantarar goron ta ta yi ta jefa sauran a lalita. Gyara zama ta yi sannan ta yi wa Mima kallon hadarin kaji. Taɓe baki ta yi cikin son ɗaga rigima ta ce, "Yo Dije, banda abinki, ina ni ina barin Buba a wannan halin? Ko mutuwa ma ai dole ce ta yi min da zan haƙura da Buba. Je ki can gurin yaranki da kika fi ƙauna, ki bar min ɗan marayan zakina." Tsuru-tsuru muka yi ni da Mima, wacce ƙwalla suka fara bin fuskarta. Cikin harshen Fulatanci wanda tun da suka haɗu da Inna Wuro ba ta yi ba sai yau, muryarta na rawa ta ce, "Inna Wuro, wallahi ba haka ba ne. Na baro aikina a can Canada, sannan Hamma Almu shi ma ba ya jin daɗi. Ga kes ɗin Adnan, ba nufina ba kenan, amma idan haka bai miki daɗi ba zan zauna a jikin shi." Tana gama faɗar haka ta fashe da kuka. Duk da na fahimci wasu abubuwan wasu kuma ban gane su ba, sai ta bani tausayi. Cikin sanyin murya na ce, "Inna Wuro, ina ganin me zai hana ku tafi ku bar ni a nan jinyar za ta fi, tunda ni ce na fi kusa da shi, kuma wallahi zamanki babu abin da zai ƙara masa, kawai ki je zan kawo miki Bubanki har gida." Shiru ta yi, duk da maganata na san zai ba ta haushi, sai na ga saɓanin haka. Gyara zaman ɗankwalinta ta yi sannan ta jefa min kallon ke waye da za ki ba ni umarni. Kafin ta ce wani abu na ce, "Mima, mu je abinmu mu bar ta da Buba yake ko Buba kuma ki ɗaga shi ya sake ni. Don na fasa zama da mara lafiya, ni ma aure zan je na yi, yaran shi zan saka a turo mishi kayan shi." Birkicewa Inna Wuro ta yi, cike da mamaki take bi na da kallo. Can ta hayayyaƙo min ta ce, "Lallai ɗan adam butulu, yanzu Amra sai ki rabu da Buba, sabida kawai na ce ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. Shi kenan, Allah ya ba ki haƙuri, zan bi Dije mu tafi, haka ya yi min." Murmushi na cike da kunyar Mima, na sunkuyar da kaina ina wasa da yatsuna. Ganin cikin 'yan daƙiƙa na birkita mata uwa sai ta ce min, "Allah ya yi miki albarka, na gode, amman daughter zo ki ji wani abu." Amin na ce na bi bayanta. Yayin da Inna Wuro ta bi mu da harara tare da cewa, "Munafukai masu raba kaka da jikanta. Allah dan dai kin ce za ki rabu da Buba ne da babu inda za ni." Muna fita wani gurin zama muka je da ita. A hankali ta kalle ni cikin natsuwa sannan ta ce, "Na gode da abin da kika yi. Amma daughter ina ganin why not mu je a yi miki implant, don ina tsoron ki sake haihuwa a cikin wannan tashin hankalin kuma." Shiru nai sai na tuna da ai Zulja ita ma ta faɗa min haka. Za ta saka a bani wani magani na sha, kuma tun da na sha jini ya ɗauke min. Ɗagowa nai na ce, "Mima, ai na yi na Islamic kuma ana dacewa, babu abin da zai faru." Murmushi ta yi don ba ta son ta yi min dole ta ce, "Ok, ba damuwa, mu je kafin Inna Wuro ta zarge mu." Ɗakin muka dawo, ai kuwa tana ganin mu ta buga wani tsaki wanda sai da ɗakin ya amsa. Dariyar da ke cin mu muka danne. A cikin kwanaki 4 suka gama shirin su tsaf. Ana saura mintoci za su tashi Inna Wuro ta sa ni a gaba. Ko kunyar Mima ba ta ji ba ta ce, "To Amra, mun kusan tashi, ni dai ina haɗa ki da Allah ki kula min da jikana. Kuma ko da ya warke kar ki yarda ya zungure ki. Ni kam ban ma taɓa ganin uwa irin ki ba. A ce ka haifi ɗan ka ajiye a wani gurin ki fito ga lafiri. Wallahi kula, don na lura da Buba irin mazan nan ne sai su kashe mata 10 kafin mace ɗaya ta kashe su. To da ƙuruciyarki idan kika bari ya gama zazzage miki yaran shi, kafin shekara 10 kin tsofe. Wallahi sa'a Almu zai aura ya ci duniyar shi da tsinke. Na ga ke ma ba tayar baya ba ce wurin liƙe wa namiji yana zungure ki, ba ji ba gani. Ki dai bi a hankali, ki yi wa kanki faɗa, don Sadiq zai kwance miki duk wani mahaɗar jikinki ya bar ki da Allah sarki." Bai ishe ta ba sai da ta dalla min harara. Mima kan ta jima da fita waje, ni da ita aka bari na fito zan raka ta, juyawa ta yi tana sakace haƙorinta da itacen asuwaki, wani ƙaton tsaki ta ja. Ta ce, "Jinya za ki ko rakiya za ki? Dalla can ki je jikin yaro kafin wani ya zo ya ƙarasa min shi. Ni dai na faɗa miki, ki kiyaye."
Don irin su Buba da zarar ya warke murƙushe mace suke yi a ko'ina. Kallonta na yi cike da gajiya na ce, "Inna Wuro, dawo ki zauna da Bubanki, ni zan bi Mima, na gaji da wannan mitar naki, haba, kin sa wa ma'aurata ido, tunda haka ne zo ki zauna." Cire asuwakin ta yi cike da mamakin tsiro mata da borin da na yi kwana biyu. Ɗagowa ta yi da niyyar balbale ni da masifa, ta ga ni ma da gaske nake. Ɓata rai ta yi ta ce, "In dai Abubakar ne da Jabu suka haife ni, na bar saka muku ido. Yaran zamani 'ya'yan Ya'u. Ni ban yi haka don na ɓata masoya ba, gani na ke ma ba lafiyar ce da ke ba, amma na tuba uwar ubana, idan na sake cusa muku kaina a maganar Alƙur'an shegiya uwata da ubana suka haife ni. Amra, Allah ya ba ki haƙuri." Sai ta ban tausayi, dole Inna Wuro ta damu da jikanta. Riƙo hannunta na yi cikin ƙoƙarin tsayar da ƙwallana na ce, "Inna Wuro, da ni da Sadiq duk mallakinki ne, kuma muna ƙarƙashin ikonki. Inna Wuro, ki lura da kuɗin da ake ɓarnatarwa, nauyin zai yi yawa. Wallahi ban yi haka don na ɓata miki ba, amma ki yi haƙuri ba zan kuma ba. Idan kina so mu zauna abinmu ki lura da mu sosai." Murmushin jin daɗi ta yi tare da ce min, "Ayya 'yar nan, kar ki damu. Insha Allah ina tare da ku, Allah ya ba shi lafiya." Da haka muka yi sallama da su na dawo ɗakin da yake na zauna. Har rana ta yi na yi sallah, na jima ina mishi addu'a. Nas ce ta shigo ta sauya mishi ƙarin ruwa sannan ta fita. Ina kewar mijina sosai, don haka ban ɓata lokaci ba na duba agogon da ke kusa da mu, na saka alam sannan na je na rufe ƙofar ɗakin. Zare rigar jikina na yi na je na matsar da shi na kwanta a jikin shi, duk da gadon ya yi mana kaɗan, amma haka na haɗe shi. Haɗuwar jikina da nashi tare da bugun zuciyata shi ya haifar da wani irin abu, wanda yana cikin wannan halin sai ya motsa. Gyara kwanciya na na yi na ja mana bargon sosai. A hankali na cusa hannuna sosai jikin shi, inda na kewaye shi na ci gaba da kwanciya a jikin shi. Tuni barci ya yi gaba da ni. Ban farka ba sai ƙarfe 3 saura daidai, don na san 3:30 suke shigowa duba shi. Haka zaman jinyarmu ya kasance. Zan jima ina mishi surutu kamar kirari da sauran surutu haka, ba ni mantawa. Zama na yi na shiga cewa ɗan Mustapha jikan Abubakar, Sadiq uban Mustapha da Aishatu, baban Khadija baban 'yan huɗu. Kun ga namijin duniya mijin Amratu dodon maƙiyan shi, jikar Aishatu da Fatimatu. Kun ga namijin da maza suke tsoron farkawar shi. Wai ina kainuwa yake na gaida murucin kan dutse, baka fito ba sai da ka shirya. Gaba dai gaba dai maza bayan ka mata gaban ka. Kun ga hadarin gabar malafar duniya, dakalin majina a hau ka ka zame, a hau mutum ka zauna daidai. Har fafatawar ya ƙare kenan kai fa da aljanin ma ka buga. Common namijin duniya ya miƙe a gaban Amra. Wallahi ba gaba da gaba ba ko ta bayan sai sun shirya. Wani irin numfashi ya ja. Imran ya ce, "Ci gaba kar ki tsaya Basadaukiya, ƙwarin gwiwarki yake jira. Tashi angona, wa ya ce ba kai ba? Tashi ka nuna musu Mustapha da Hadiza namiji suka haifa. Tashi ka nuna min jarumtar da ka nuna min a goman ƙarshe, goman tarihi a aurenmu. Tashi maza kar su kira min miji lusari. Tashi uban maza. Sau ɗaya kake zuwa ga Amra, na biyu sai labarin ciki. Tashi na nuna wa duniya mijina ba tsarinsu ba ne. Tashi garnaƙaƙi wanda aka haife shi maƙiya na kuka, masoya na dariya. Tashi ka nuna musu zaman shekaru 20 kai ɗaya bai sa ka karaya da rayuwa ba, sai 'yar gubar su. Tashi ka hana duniya goranta wa yarana ubansu nakasasshe ne." Zubewa na yi a gurin ina kuka na ce, "Shi kenan ka cire min sa raina a kanka, ka cire min tsammanina a kanka. Ta ya zan ba wa yarana tarihin ubansu tunda ya sare ya koma ga mahaliccin shi da tsoron maƙiya? Kaico rayuwa ba ta min adalci ba. Me yasa ƙaddara ba ta faɗi mai iya fafutukar rayuwar shi ba don ganin bayan maƙiyan shi ba, sai aka haɗa ni da wanda zai gudu sabida maƙiyan shi? Mai yasa? Adda Amratu." Rufe idanuwana na yi don ji nake kamar ƙarya ne. Imran ya ce, "Tashi likitar gida, Majnun ya farka." Wani irin miƙewa na yi na rufe a kan shi. Tsira mashi ido na yi. Ban san lokacin da na saka hannuna na rungume shi ba. Cikin wani kuka na rasa inda zan cusa kaina. Kuka nake ina rungume da shi. Jin ya saka hannun shi ya rungume ya sa na sauko da fuskar shi. Ban damu da watannin da ya ɗauka yana kwama ba. Na haɗe bakinmu, don ji nake kamar hakan ba da gaske ba ne. Janye bakin shi yake ƙoƙarin yi na ƙi na ba shi damar.
Sai da na tsotse bakin shi tas sannan na sake fashewa da kuka na ce, "Sadiq baban Sadiq, nan gaba ka nuna min jarumtarka na jefa min Sadiq, ni kuma zan karɓe shi da hannu biyu." Gyaran murya Imran ya yi ya ce, "Don Allah ku bar jefa ni cikin damuwar buƙatar iyali. Wallahi ke da mijinki kun fitsare idanuwanku a soye yake. Kai ban ga laifin kakarku ba da take cewa saura yana tashi ya zungure ki." Murmushi Sadiq ya yi ya kalle shi cikin ƙaramar murya ya ce, "Idan Allah ya ɗaga ni sai na faɗa wa Zalja, ba Na'imatu kaɗai za ka aura ba har da Rusailat." Zaro ido Imran ya yi ya ce, "Don Allah rufa min asiri, zan iya ɗaukar kowacce rigima amma ban da na Zulja." Haɗa goshinmu na yi muna mishi dariya. Na ce, "Ai kuwa sai na faɗa mata, ka san yanzu mun zama aminan juna, kamar a kunnenta za ka yi mata kishiya. Abin da nake tsoro musamman ƙananu ɗauke hankalinku suke, sai na faɗa." Rikicewa ya yi muka yi ta dariya. Shiru ya yi ya yi ta zaga ɗakin, mu kam muna manne da juna sai dariya muke mishi. Tsabar ya rufe saka hannun shi ya yi ya riƙe haɓar shi ya ce, "Yanzu malama haka za mu yi da ke? Eh in ce juya min baya za ku yi kin samu gawa ta ƙi raminki ya farka ko? Ba damuwa." Riƙe dariya na na yi na ce, "Abu Sawwama kar ka damu, babu abin da zan faɗa mata, kawai muna son ganin ruɗewarka ne, kuma mun yi sa'a ko Hamma?" Bugun ƙofar da aka yi ya sa muka nutsu, na buɗe musu. Dakta ne da na ɗazun suka zo duba shi, nan suka samu ya farka. Da mamaki suka shiga duba shi cikin gaggawa. Abin mamaki sauƙi ya samu sosai, sai dai zai ɗan huta na kwanaki. Ai kuwa na ƙi faɗa wa su Mima don na fi son na yi musu bazata. Haka muka ci gaba da kulawa da shi har ya fara tashi ya zauna. Tun ina ba shi abinci ya zo da kanshi yake ci. Ranar muna zaune har da Imran mu ne hira, can barci ya sako ni a gaba. Matsa min ya yi na kwanta a bayan shi, ai kuwa ina kwanciya barci ya yi gaba da ni. Murmushi Sadiq ya yi ya ce, "Hmm ka sa min mata barci, ina ganin ka ka watsa mata hodar barci fa." Cikin basar da maganar ya ce, "Ina da muhimmin magana da kai kuma dole na sa ta barci." Gyara zama Sadiq ya yi sannan ya ce, "Ina jin ka." Tattaro duk natsuwar shi ya yi sannan ya fara magana da haka, "Akwai magana a kan matarka, sai bari mu fara da wannan. Ka ga wannan turaren?" Nan ya shiga yi masa bayani kamar yadda Malam Abdullahi ya yi mishi bayani. Sannan ya ja shi suka fita waje sosai sannan ya faɗa mishi shirin shi a kaina, wanda da farko Sadiq ya ƙi, amma da ya faɗa mishi hujjar shi sai ya amince. Sannan Imran ya ce, "Za mu wuce Kisra da ƙaiƙayi kwana biyu, Abbana na son ganin ka, sannan zan ɗan gyara maka mazaunan kwankwasonka yacce za ka yi aiki babu raini, don na ga ciwon nan ya maida maka kuzarinka ƙasa." Murmushi Sadiq ya yi sannan suka dawo ɗaki. Ganin yadda na kwanta, shape ɗina ya fito kamar ban haihu ba. Hawa gadon ya yi sai ya sauka ya je ya kashe wutar ɗakin ya zo muka kwanta. A natse ya zare min kayan jikina. Shigewa jikin shi na yi sabida sanyin AC. Lakuce min hanci na ya yi. Ai kuwa na tura mishi bakina. Gyara mana kwanciya ya yi yana shafa bayana. Nazarin maganar Imran yake a kaina. Duk sai ya ji tausayina da ya rufe zuciyar shi. Haka muka kwana. Washegari mun tashi ƙadaran kadahan. Duk sai na ji na muzanta. Haka muka ci gaba da tafiya har kusan sati 3 Sadiq yana min gashin ƙuma. Muna cikin sati na huɗu suka sallame shi. Ko daƙiƙa ba mu ƙara ba sai Madinatun Nur. Cike da damuwa na ce, "Abban Abul na yi maka laifi ne? Duk ka sauya." Wani hargitsatsen kallo ya yi min. Dama hannuna yana jikin shi. Sake shi na yi na ja da baya. Mai da hankalin shi ya gaba ya ce, "Ban sauya ba, kawai ke kike ganin haka." Ban kuma cewa komai ba. Na sunkuyar da kaina. Da wutsiyar ido yake kallo na. Sai dai na ba shi tausayi. Taɓe bakin shi ya bai kuma bin ta kaina ba. Mun isa Madinatun Nur da yamma. Daman mun yi gudu. Cikin farin ciki aka tarbe mu. Nan aka shiga yi mana hidima. Sai dai yanda Zulja ta ga na takura sai abin ya dame ta. Don haka fita daga ɗakin ta yi ta nufi inda Imran yake. Tana shiga yana idar da sallah. Zama ta yi har ya gama addu'a ta kalle shi cikin natsuwa bayan ya miƙe yana ninke abin sallah. Miƙewa ta yi ta isa gaban shi tana kallon fuskar shi ta ce, "Ƙaunana anya ba ku taɓa min ƙawata ba kuwa? Na ga duk ta sauya ba kamar wancan zuwan ba." Cikin rashin son a ci gaba da maganar ya ce, "Ki shirya ƙawarki da abubuwanku na mata, yanda abokina zai murje na kwana biyu. Wannan rashin walwalar kuwa za ta daina ita da mijinta ne." Ban fahimci wannan batun ba ƙaunana. Da kai ake cin amanar zuciya.
Wallahi ba zan saka a yi mata komai ba sai ka faɗa min me shiryawa a kan 'yar mutane. Tsare shi ta yi da ido tana jiran ƙarin bayani. Share ta yayi ya ci gaba da abin da yake. Cikin hasala ta fauce batar hannun shi ta wullar ƙasa. Juyawa ya yi a fusace ya matse ta da bango. Tsabar razana sai ta rufe idanuwanta.